أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumayi a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Lahadi, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 9 ga watan uku, miladiya ta 2025. Jiya cikin taimakon Allah mun fara magana akan aya ta 124, wa idhibtala Ibrahima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين.
Allah ya ce wa idhibtala Ibrahima, tuna musu lokacin da Allah madaukin sarki ya jarraba Annabi Ibrahima bi kalimatin, da wasu kalmomi, fa atammahunna, Annabi Ibrahim sai ya cika su. Qala, Allah sai ya ce masa inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ya ce zan maida ka, zan naɗa ka ka zama jagora ga mutane. Qala wa min dhurriyyati, Annabi Ibrahim sai ya ce Allah, hadda kuma zuriyata su ma za su zanto shugabanni jagori a cikin addininka. Qala, Allah sai ya ce la yanalu ahdi zalimin. Allah ya ce akwai wadda za su zama, amma dukkan wadda suka zan azzalimai cikin ƴaƴanka da zuriyarka, alƙawarina ba zai shafe su ba. Wanda yasa muka ɗauko magana akan waye shi Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Jiya mun faɗi nasabarsa har zuwa kan Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, sannan kuma mun faɗi falalolinsa daban-daban har guda 11. Akwai wasu ababai da za mu ƙara tattaunawa game da rayuwar Annabi Ibrahim. Da mun faɗi cewa za mu ɗan dakata kaɗan kwana ɗaya biyu mu tattauna a kan shi, sannan sai mu ci gaba da ayoyin. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, malaman tarihi kusan gaba ɗaya sun ce ya rayu ne a garin Babila, kamar yadda muka faɗi cewa a nan dama garin Babila ƙasar Iraki aka haife shi. Sannan kuma ya rayu ne cikin mutane dangi guda biyu. Muka ce dangi guda biyu muna nufin ta fuskar addini. Wasu ɓangaren mutanen garin Babila suna bautan gumaka ne, wasu ɓangaren mutanen Babila kuma suna bautan a taurari ne da rana da wata. Da haka Annabi Ibrahim, Allah maɗaukin sarki ya turo shi cikin wannan al'ummar da wannan ababen guda biyu su ne mafi ƙarfin ababen da ake bautawa. Allah maɗaukin sarki ya tsare Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam tun kafin ma ya san wani abu na annabta, ya riƙi Allah maɗaukin sarki a matsayin abin bauta. Annabi Ibrahim Allah ya tsare shi, bai taɓa bautan tauraro ba, bai taɓa bautan gunki ba, bai taɓa bautan wani abu kuma bayan Allah ba. A lokacin da ya kafin ma a bashi annabta, shi bai ga dacewar bauta wasu ababen da ba Allah ba. Allah ya tabbatar mana da haka cikin Suratul Anbiya aya ta 51.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah ya ce wa laqad atana Ibrahima rushdahu. Allah ya ce haƙiƙa mun ba wa Annabi Ibrahim shiriyarsa min qablu, tun gabanin ya zama annabi. Da haka tun fil azal, tun da kafin ma a ce za a bashi annabta, Allah ya ce mun bashi shiriyarsa. Da haka shiryayye ne, bai bautawa wasu ababen da mutanen shi ke bautawa ba. Kamar yadda muka sani, Allah ya tsare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ma duk bautar da mutanen garin Makka suke yi na Lata da Uzza da sauran gumaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da ba bashi annabtawa, babu wata shiriya da yake kai, Annabi ya tsaya yana bautawa Allah ne bisa ɗan burbuɗin abin da ya samu na saƙon Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam bakin Larabawa. Da haka shi ma Annabi Ibrahim ya rayu ne bai bauta wa kowa ba kafin a bashi annabta. Allah ya ce mun ba shiriyarsa, bai bauta wa gunki ba, bai bauta wa wasu ababen taurari da rana da wata da mutanen garin sa ke bautawa ba. Allah ya ce wa kunna bihi alimin, kuma mun kasance mu masu cikakken sani game da shi da abin da zamu maida shi idan har ya kai girman a bashi annabta. Lokacin da Allah madaukin sarki ya ba wa Annabi Ibrahim annabta, mun faɗi cewa dama kafin ma bashi annabta bai taɓa batun kowa ba, shi da masu bai taɓa bauta wani gunki ba. Da muka bashi annabta ya zama annabi, Allah madaukin sarki ya sa shi ya fara da'awa. Bayan an bashi annabta ya zan annabi, ba abin da ya rage yanzu illa ya fara kiran mutanensa akan abautawa Allah shi kaɗai. Ba a yadda abota wani koma bayan Allah ba. Da kuma tsari dukan annabawa suke kai cewa idan za ka fara da'awa ana so ne ka fara daga makusantanka, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara ta 214, wa anzir Baqara, Shu'ara, afwan, Shu'ara.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Kun ga nace Baqara, yace ba Baqara bace. A cikin suratul Shu'ara aya ta 214 Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin. Allah ya ce kai gargaɗi ga danginka makusanta. Idan Allah ya turo kana annabi, zaka fara da'awa ne ga makusantanka cikin danginka, wanda makusantanka na fara sune iyayenka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma lokacin da aka bashi annabta, wannan ayar kan shi ta sauka. Allah sarki ya ce yi gargaɗi ne ga makusantan shi na kusa. Manzala daga nan ya tara danginsa, su Abi Talib ne, su Sayyidina Hamza ne, su Abi Lahab ne. Manzala ya kira jikukkunan ƴan uwansa dangin sai dinga bi gida gida. Allah ya ce ta kanku ya kamata, ta kanku Allah ya ce in fara kira kafin in fita zuwa ga gama garin mutane. Annabi Ibrahim, kamar yadda Allah madaukin sarki ya saba tsarinsa shine a kira makusanta farko kafin a je waje. Annabi Ibrahim ya fara kiran mahaifinsa ne farko kafin ya kira kowa. Babansa ya kamata ya fara musulunta mai suna Azara, wanda jiya mun faɗi tarihinsa. Shi ya kamata ya fara musulunta, wanda idan zan musulmi zai zama Annabi Ibrahim backup, da haka zai ba Annabi Ibrahim kariya, kuma sannan bayan kariya mutane za su tabbatar da ingancin abin tun daga baban shi ma ya karɓa. Amma daga lokacin da ka fita kana cewa a bar bautan gumaka a bautawa Allah, ai abin da za a fara gurta ka shine ya babanka bai yarda da abin ba. To baba Annabi Ibrahim shi Annabi Ibrahim fara kira cewa ya musulunta. Allah ya ba mu labari a cikin suratul An'am aya ta 74.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Allah ya ce wa idh qala Ibrahimu, tuna musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce wa mahaifinsa Azara. Shi yasa kaji Allah ya kira maka sunan baban ma Azara. Wani kar yaudare ka da cewa ba babansa bane, babbansa ne, a kawunsa ne. Wannan ta Qur'ani ne fa. Garin ka ba da wata kariya ma abin da kake so ka ba da kariya gari sai ka fita a musulunci. Allah ya ce abihi, babansa. Allah bai san ammihi bane, Allah bai san khalihi bane, Allah bai san baffa da kawu bane, yace abihi, wadda baba tana ɗaukar sunan mahaifi ne ko baban mahaifi. Da haka anan Allah sai ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi, tuna musu lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa Azara, mai suna Azara, atattakhidhu asnaman aliha, shin yanzu zaka riki gumaka su zamanto su ne ababan bautarka? Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Annabi Ibrahim sai ya ce ya baba, ina ganin ka kaifa da mutanenka wajen bautan gumakan da kuke yi, gaskiya kuna cikin bata mabayyaniya. Shi Annabi Ibrahim ai dole ma yafi kowa sanin cewa ababen da ake bautawa kuma bayan Allah bata ne, saboda shi a gidansu ake zuwa a sassaƙo itacuwan a jeji, a zo a fere su, a goge su, a sassaƙa su, a gyara su, su koma mutum mutumi, a ɗaura wa ‘'yan uwansa talla a kai, su je su yi tallan sai da gunki. Ai dole yadda cewa wannan abin ƙarya ne. Ya kamata ya fi kowa sanin ƙarya ne. Ka gani? Ya ce baba yanzu kai gashi da hankalinka Zaka riƙe abin da kai zaka je jeji ka saro itace kuma ka zo ka sassaƙe shi ka ce kuma Allah, kuma a dinga talla. Allah ake talla. Waye zai siya Allah? Wasu ruwayoyin malaman tafsiri, malaman siyar sun kawo cewa Annabi Ibrahim ma an taɓa ɗaura masa talla. In yaje talla sai ya ce waye zai siya abin da ba zai amfane shi ba, ba zai cutar da shi ba? Waye zai siya abin da ba zai amfane shi ba, ba zai cutar da shi ba? In ya fita talla sai ya zama ya tafi talla ya dawo da shi ba sai kuɗai ba. Yan wasu kuma suna fita su sayar. Kai in ba din daƙiƙanci da toshewar basira ba, ya zai tallan Allah? Kuma yara za a ɗaura wa talla a kai, a ce wa zai siya Allah? Sai a ce zo mu ga, sai a ɗauki allolin a duba. Eh, wannan ƙato ne, eh to amma kuma wannan gashi gajere ne, amma kuma wannan ɗan guntu ne, to kuma shi wannan kanshi yayi ƙato. Allah ma sai ka tsaya ka dirje ka zaɓa bisa sifofin da kake so, sai a yi cinikin Allah. Idan aka yi cinikin Allah sai a cike kuɗi sai a biya, kuma sai a zo a samu waje a gida sai a kafa shi, a nemo laka taɓo, sai a ɗan daddaba a kafarsa dan kar Allah iska ta ture shi ya faɗi. Kuma sai ka ce ya Allah na maski na maski ya Allah. A'a. Ya dace da hankali? Annabi Ibrahim da yake da babansa da mutane duka ba Allah suke bautawa ba. A cikin surati Maryam Allah masarki ya gaya mana inda Annabi Ibrahim ya hada da baban da mutanen duka ya kira su zuwa ga Allah, aya ta 41 zuwa 47.
Kitab Ibrahim.
Jayyid.
Innahu kana siddiqan nabiyya. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Allah madaukin sarki ya ce wadhkur fil kitabi ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ambata musu a cikin littafin ka na Alqur'ani Ibrahim, labarin Annabi Ibrahim. Idh qala li abihi, lokacin innahu kana siddiqan nabiyya, Annabi Ibrahim lalle ya kasance annabi ne mai yawan gaskatawa. Annabi ne mai yawan gaskatawa ne da dukkan abin da Ubangiji yake gaya masa. Idh qala li abihi, tuna musu lokacin da ya ce babansa mahaifi, ya abati, ya babana, lima ta'budu, wai me yasa kake bautawa ma la yasma'u, abin da baya ji, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'a, baya amfanar da kai komai. Me yasa aka bauta mishi? Ya abati, yace ya baba, inni qad ja'ani min al-ilm, haqiqa wani abu na sashin ilimi ya zo min, malam ya atika, abin da kai bai zo maka ba, fattabi'ini, kabini ya babana, kabini ya babana, kabini ya babana. Ku riƙe magana na faɗi sau uku. A hadika siratan sawiya, zan shiryar da kai, zan nuna maka tafarki miƙaƙƙe da ya kamata ka bi, ba za ka tawaye ba. Ya abati, ya ce ya babana, la ta'budu shaytan, kada ka bauta wa shaytan mana, inna shaytana kana lirrahmani asiya, dan shi shaytan ya zamanto ga ubangiji na mai saba wa Allah ne. Shaytan mai saba wa Allah ne, da aka bauta wani kuma bayan Allah bauta wa shaytan ne. Ya abati, yace ya babana, inni akhafu an yamassaka azabun min arrahman, ni fa ina jin tsoron wani sashin azaba ya shafe ka daga wajen ubangiji, Fatakuna lishaytani waliya, sai ka zan masoyi ga shaiɗan, mai jibintar lamarin shaiɗan. Ka kiyaye kafin azaba ta same ka. Nan ga umma ku sake riƙe ta. Qala, baban sai da bai Annabi Ibrahim ya masa wa'annan bayanai guda biyar, sai ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Yanzu kai Ibrahim mai kyama ne, mai gujewa alloli na ne kai? Kinan abin da muke ci muke sha a gidan fa sana'a sai da alloli ne. A'a, sana'a mu fa kenan sai da alloli. Yanzu allolin kake gujewa, kake kyamar su? La illam tantahi, idan har baka bar wannan maganan naka na abautawa Allah shi kadai ba, la'arjumannaka, wallahi zan sa a jefe ka. Wajirni maliya, bace min daga gani tun kana mai mutunci a ido na, ka kauce min daga gani, bana son ganin ka. Kala, da ya juya da baya zai bar baban, sai ce salamun alaik, aminci ya tabbata a gare ka. Sa'astaghfiru laka rabbi, zan roƙa maka Ubangiji na ya yafe ma kurakuranka da laifukanka na kafirci. Innahu kana bi hafiya, dan Ubangiji na ya kasance mai haba haba ne da ni, yana girmama ni. Allah madauki sarki na ƙaunata, yana so na, ina fata idan na nemi yafe maka zai yafe maka. Ka duba yadda fa Annabi Ibrahim yau baban bayani, baban ya kyama, da ƙarshe ce salamun alaika. Ya san darajar mahaifi. Shekaran jiya muka yi magana akan wasu ba san darajar kimar iyayensu ba. Za a ga yanzu zamani ya yi wai da yaro zai ɗau balas ya ce zai yi damba da babansa, ana riƙe shi, ana riƙe baban, mutanen anguwa su taru a kansu, yaro na cewa bari in mara bugu ɗaya, shi tsoho yana karkarwa yana cewa ku bari nuna mashi tsohon ƙashi. Al'ummar da muke rayuwa kenan. Muna rayuwa al'ummar da wai yaro suna gari ɗaya da babansa, amma yana wata baban shi bai gan shi ba. Daga an masa magana ya ce yanayin rayuwa ne. Mutum da mahaifiyarsa a yi wata 3 bata ga ɗanta ba, suna gari ɗaya, a masa magana ya ce yau da gobe ce, yanayin rayuwa ne, amma yana da mata da kullum sai ta gan shi. Ba zai kira mahaifiyar shi ya gaishe ta ba, ba zai zuwa ya gaishe da mahaifiyarsa ba. Wallahi wasu musibin da suke faruwa da mu, wa Allah fa sanadiyan saba wa iyaye da wasu yaran suke yi ne. Wani yaron za ka ga yana nema kullum, amma a neman sa a tsiya ce yake kullum, kullum na nema kuma yana cikin tsiya. Na daga cikin kuskuren da ba za ka yi gyara ba shi idan ka kuskura tsofin nan suka mutu, tsakaninka da su akwai kes, ba zai gyaru ba. Sai dai ka je gaban Allah a yi check and balance. Kuma daɗin duniya kenan, kama tudinu tudan. Idan ka bi iyayenka sau da kafa, sai Allah ya baka yadda za su bi ka sau da kafa. Idan ka bi iyayenka ba sau da kafa ba, wallahi sai Allah ya baka yaran da za su gwada maka cewa kai ashe kana da imani wa abin da kake wa iyayenka. Idan marin baban kake, sai Allah haɗa ka da ɗan mewa, sai ya ɗauko bulala zai zane ka. Nawa? Allah ka rufa mana asiri. Da haka ne sai ya ce salamun alaik, ya ce aminci ya tabbata gare ka. Kafirci fa baban yake, amma duk da haka na Ibrahim bai masa walle walle ba, ya ce aminci ya tabbata gare ka. Sa astaghfiru laka rabbi, zan roƙa maka gafarar Ubangiji na, innahu kana bi hafiya, Ubangiji na mai haba haba ne da ni. Wannan maganar da Annabi Ibrahim ya gaya baban ya ƙi ji. Dama Bahaushe ya ce idan baka ƙi ji ba, baka ƙi gani ba. Allah sarki sai da ya nuna wa annabi baban Annabi Ibrahim Azara cewa da ya sani da ya ba Annabi Ibrahim, amma da na sani kiya ce a baya ake barinta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisi na 350, yana hadisin Abi Huraira, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yalqa Ibrahimu abahu. Manzon Allah ya ce Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifinsa Azara. Kaga daga gane babansa ne. Annabi ya ce Annabi Ibrahim zai haɗu da babansa mahaifi Azaran da ke cikin Suratul An'am. Yawmal qiyama, a ran tashin qiyama, wala waji Azara qataratun. Manzo Allah ya ce a fuskar Azara baba Annabi Ibrahim akwai wani duhuwa na hayaki, hayakin da zai turnike filin kiyama. Fuskar shi hayakin da zai turnike fuskar baban Annabi Ibrahim. Fa yaqulu lahu Ibrahim, Annabi Ibrahim zai ce masa alam aqul laka la ta'asini. Annabi Ibrahim zai ce masa ya baba, a duniya ban ce ma kada ka saba min ba. Nan inda yake cewa ya abati, abin nan la kada ka sa fattabi'ini ahdika siratan sawiya, ka bi ni. Annabi zai tuna baban a kiyama cewa ban ce ka bi ni kar ka saba min ba.
Ban ce kada ka saba mun ba. Fa yaqulu abuhu, baban Annabi Ibrahim Azara sai ce fal yawma la asiyaka la asika, zai ce a yau wallahi Ibrahim ba zan saba maka ba, yau wallahi ba zan saba maka ba. Fa yaqulu Ibrahimu, Annabi Ibrahim sai ce ya rabbi, zai ce ya ubangiji na, innaka wa'adtani, zai ce ya Allah ka min alƙawarin jani Ibrahim cewa Allah tukhzini yawma yub'asun, Allah ka min alƙawarin cewa ba za ka tozarta ni a da za ka tada bayi duka ba. Allah ka na roƙe ka da ka tozarta ni, kuma ka ce ba za ka tozarta ni ba. Shine wala tukhzini yawma yub'asun, Allah kada ka tozarta ran da za ka tada halittu, Allah kuma ka min alƙawarin cewa ba za ka tozarta ni ba. Fa ayya khizyin akhza min abil abad, Allah to wani tozarci ne kuma fi kololuwa sama da a ce mahaifina ya nisanta daga rahamarka. Ai babu wani tozarci zaka mun sama da wannan kuma ya Allah. Fa yaqulu Allah ta'ala, Allah sai ba wa Annabi Ibrahim ansa da kanshi, sai ya ce inni haramtul jannata alal kafirina. Yace ya Ibrahim, ni fa alƙawarina ne na haramta aljanna ga kafirai. Kafiri ba zai shiga aljanna ba. Suma yuqalu ya Ibrahim, sai a ce ya Ibrahim, mata ta rijilaika, menene a ƙarƙashin kafafuwanka ne? Fa yanzuru, Annabi Ibrahim sai leƙa ya game a ƙasan kafarsa, fa idza huwa bidhihin mutadaddi, sai ya ga wani kura yana cikin jini, kura kamar an yanka shi yana cikin jini. Fa yu'khazu bi qawa'imihi fa yulqa fin nari. Kafin Annabi Ibrahim ya gama kallon wannan kurar, kawai sai a shatilo kafafuwan babansa guda biyun, sai a wurga shi cikin wuta. Juyo wanda zai yi kawai sai ga baban shi bayana. Malamai Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce Ubangiji ya cika Annabi Ibrahim alƙawarinsa, Allah bai tozarta shi ba ta yadda bai ƙona baban shi akan idansa ba, ko ba ɗauki baban an sa a wuta akan idan shi kenan ba tozarta shi ba, an ɗauke baban baya gani. Amma ai sauran mutane wanda basu bi Allah ba, a gaban mu za a ce wane wane ka ƙi Allah, ka bauta wa gunki, ka saba Allah, wuce ka tafi wuta. Ana kallo zai shiga wuta, amma shi da baban sai aka ɗauke baban a ba akan idan shi ba, aka ɗauke baban a rashin ganinsa. Kaga inda Ubangiji na so ya tozarta shi sai ɗauke babansa akan idansa. Allah ya cika masa alƙawari, kuma Allah ya cika alƙawarin shi, shi ma Allah na cewa kafiri ba zai shiga aljanna ba. Allah ka sa ba dan wuta nan. Ya Allah muna an ka sa ba dan wuta nan. Allah idan akwai wanda da ka rubuta shi dan wuta ne nan, ya Allah mun roƙe ka albarkacin wannan wata mai albarka ka sa muna cikin bayanka da zaka yanta. Annabi Ibrahim bayan ya tattauna da mahaifinsa, mahaifin ya ƙi musulunta. Annabi Ibrahim ya fita ya fara kiran mutanen waje. A cikin kiran mutanen wajen kuma yana haɗawa har da baban. Bai kyala ba, da yake suna da majalisar su inda arnan garin ke taruwa, ana sharholiya, ana shan shayi, ana zama a tattauna ai maganan gumaka. Nan Annabi Ibrahim yake zuwa yake kira zuwa ga addinin Allah. Shu'ara aya ta 69 zuwa 77. Watlu
alaihim naba'a Ibrahim إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Allah ya ce watlu alaihim naba Ibrahim. Allah ya ce kalabarta al'ummarka ya Rasulullahi labarin Annabi Ibrahim. Idh qala li abihi, a yayin da ya ce wa mahaifinsa wa qaumihi da mutanansa, ma ta'buduna, wani me kuke bautawa ne? Naga ana zuwa a samu wani laka, wani itace, wani sanda, ana ta masa wani abu, me kuke bautawa ne? Qalu, da kansu mutanen sai suka ce na abudu asnaman, mu fa muna bautawa gumaka ne.
Fa nazallu laha akifina, sai mu wuni muna masu lazimtar su. Su bautar tasu ma ta rashin hankali suke, wuni ake ana bauta fa. Kala Annabi Ibrahim, dama ji na gaya muku, he is very talented and very sharp. Sai ya ce, hal yasma'unakum idh tad'un? A yayin da kuke kiran sunan wajen bauta, shin wai suna jin ku kuwa? Aw yanfa'unakum aw yadurrun? Shin suna iya amfanar da ku idan kun nemi su amfanar da ku, ko kuma suna iya cutar da ku idan kun ƙi bin su? Qalu, ka sai babu an sai. Sai suka ce, a'a, bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'aluna, mu fa muna yi ne saboda haka muka tarar da iyayenmu ma suna yi. Qala Annabi Ibrahim sai ya ce, afara'aytum ma kuntum ta'buduna? Shin wai kun tsaya ma kun kalli me kuke bautawa kuwa ma? Antum aba'akum al-aqdamun, ku da iyayenku a mafi dadewar lokacin, kun tsaya ma kun kalli me kuke bautawa kuwa? Itace ne fa, laka ne fa, tabo ne fa, ƙasa ne fa, gunki ne fa. Fa innahum aduwwul li. To bari shaida muku ji, wayannan ababen bautan da kuke bautawa kuma bayan Allah, ni a waje na abokanan gaba ne, illa rabbal alamina. Kawai abin bauta na abin bauta ne guda ɗaya, shine abin bautar dukkan halittu. Amma ni da su mun sa kafar wando ɗaya, za mu fara fafatawa. Ai kaga in a ce su ma da suna da hankali a lokacin, da za su gane ya mutum zai ce zai yi faɗa da Allah kuma confidently baya tsoro. Allah fa ya ce zai yi faɗa da allolinsu, ya ce duka allolin naku aduwwul li, abokanan gaba na ne, abokanan faɗa na ne, illa rabbal alamina. Ni kawai wanda zan ji tsoron sa shine ubangijin dukan halittu. Ai ka gan allolin gaske ne, ya kamata a tayake ko a gane Ibrahim furfur furfur fur ya faɗi, sai a ce yawwa, sun fara aiki a kansa. Confidently, ba firgita, ba tsorata, ba komai, ba tsorata, ba komai, saboda ya san ƙarya ne ai, bula ne ai, kumfa ne ai, kawalwalliya ne ai, ba wani abin da suka yi su ai. Idan za ka ji tsoron gunki, wallahi azim ya kamata ka ji tsoron karan dawa ko karan hatsi, dan shi ya ma fi shi dama dama. Karan dawa, karan hatsi ai ɗanye ne, wala Allah yana iya yin motsi, amma shi wannan fa ga yayi motsi, motsa shi aka yi. In fa yanzu a share ɗakin Allah fa, sai a ɗauki Allah cidak, ba za a ci Allah matsa, Allah ya matsa mai shara ba, datti zai mamaye Allah, ƙura za ta mamaye shi, datti da ƙazanta da komai zai taɓa shi, dust zai ɓata shi, sai a zo a samu tsumma, sai a kaɗe Allah, a kaɗe Allah, a kaɗe Allah. Idan za a ɗan gyara masa waje, sai a ɗauki Allah sukutum, sai a matsar da Allah gefe, a gyara wajen, a ƙara ɗaukan Allah a maida shi, kuma sai a ce, ya Allah, kana gani ban ci abinci ba, Allah ka taimaka ka bani arziki, Allah kana ganin auren ƴata ta ya zo, bani da abin da zan yi. Allah da ba zai iya matsawa ba, ta ina zai ba da kuɗi? Galibi masu bautan gumaka, bari in gaya muku wani sirru, hanyar tara kuɗin wasu ne. Yanzu kaman Uzza, ai mace ce, a ɗakinta da aka ajiye ta akwai masu tattara kuɗin. Idan ka zo ka faɗi buƙatar ka, sai ita matar ta maƙe murya, ta na ji buƙatunka, babu damuwa, kuɗi kake so, to za a baka. Shikenan, yanzu sai a ce Allah ya yi magana, Allah ta yi magana. Shikenan, su na bakin kofan sai su ce, to za a yanka ma kuɗin da zaka ba Allah, sai a yanka ma kuɗi, sai ka wurga ɗan ramin da aka yi, ita kuma wannan tsohuwar sai ta tattare. Idan dare ya raba, kowa ya ji ya kwanta, sai a ciro tsohuwa, sai a kai ta gida ta kwana. Duku duku kafin asbahi mutane su fara fitowa tafiya gona, sai a ɗauko tsohuwa a zuwa sa ta ɗaki a kulle ta. Wata rangar raba kuɗi tsakanin tsohuwa da masu gadin bakin ƙofa, sai a yi dambe. Ita ce fa Uzzan da ana cewa ai tana magana, ai ta ce mun zan samu kaza, duk daga ta ji buƙatar ka sai ta gaya ma, kai kuma yayin kama kuɗi ba sai ka bayar. Soko kai baka sani ba, ashe mace ce a ciki. Mun gane karatun? To shi yasa Allah madaukin sarki, Annabi Ibrahim ba wani tsoro, ya ce fa inna aduwwul li, ni ba abokanan gaba na ne, illa rabbal alamina, kawai wanda zan tsoron su shine ubangiji dinka halittu, ba abin da suke sissi mun, laka ne, tabo ne, babu komai. A sannan haka Allah ya sake tabbatarwa cikin suratul Anbiya aya ta 51 zuwa 57, da qalatina Ibrahim rushdahu min qablu.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Anbiya ne ma hadhihi tamasilu.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Zan gyara kayana.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي
fatarahunna
فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Allah ya ce wa laqad atayna Ibrahima rushdahu, haƙiƙa mun ba wa Annabi Ibrahim shiriyarsa min qablu, tun kafin mu bashi annabta, wa kunna bihi alimin. Allah ya ce kuma masana ne gare shi. Idh qala li abihi, tunawa al'ummaka ya rasulullah, lokacin da ya ce wa mahaifinsa wa qaumihi da mutanensa, ma hadhihi tamathilu, wai menene wannan mutum mutumin da antum laha akifuna, na ga kullu zimce su dare da rana ba kwa barin su. Kaga su mutanen ma saboda sokwanci saboda gunki saboda mutum mutumi wanda aka yi da itace wanda aka yi da laka. Qalu, sai suka ce a'a, mu ba mu da wata hujja fa na bautan. Wajadna aba ana laha abidina, mun ga iyayenmu ne suna musu bauta kawai shi yasa muke yi. Yan uwa, bari in gaya mana wani abu, gaskiya ɗaya ce, ko a kaina ne ko akan kowa. Idan ka ga babanka yana abu da sunan addini, kada ka riƙa ka ce za ka ta yi, tambayi babanka dalili. Haka ne? Wutar babanka daban, aljannaka daban, ko aljannaka daban ta babanka daban. Kasancewar babana yana yi ba hujja ba ne. Annabi yana yi, annabi ya yi, annabi ya ce ai, Allah ya ce ai, shine hujja. Babanka dan adam yana iya yin kuskure na yin daidai. Haka ne? Kamar yadda kai ma dan adam kana yin kuskure kana yin daidai, babanka na iya gyara ma, kai ma kana gyara babanka. Yanzu akwai wanda yake kan aƙida mummuna, amma hujjarsa shine babansa. To yanzu idan babanka zai tafi wuta, ka yadda ka bi shi ku tafi tare kenan? Malamai suna cewa Ubangiji ya bambanta zuwanka da duniya da zuwan babanka duniya daban-daban ne. Walgajitumuna furada kama khalaqnakum awwal marra. Babanka ne fara zuwa kafin ka zo. Abin da Allah yake nuna maka shine idan aka tashi mutuwa daban-daban za ku mutu. Kabarinku daban, tambayoyinku daban, hisabinku daban, littafinku daban, nafsi nafsi ne. Da aka kasancewar babana na kan wata aƙida, babana na kan wani addini, babana na kan wani fahimta, idan yanzu ni na bar fahimtar babana, to kuma za a koma a ce to ai kenan na ce babana batacce ne. Baka ce babanka batacce ba, amma wala Allah ka fahimci abin da ya fi na babanka inganci. Tsirarka za ka nema, ba tsiran mahaifinka ba. Abin da Allah ya ɗora maka shine kanka. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Allah ya ce kowa shi laifinsa za a tambaye shi. Laifin wani baya shafan wani, aikin wani ba a ba wani. Da haka kai daban a lahira, babanka daban a lahira. Abin da ya halakar da mutane a hakula cewa suke babanmu, iyayenmu, iyayenmu. Babanka bai zama hujja wajen bin Allah sai ya dace da abin da Allah ya ce ai kuma Allah ya ce ai. Sai a ce babana yana yin kaza saboda ai annabi ya ce ai sa babana yake, ni ma shi sa nake yi. Yanzu a nan kinin ba baban kake bi kai tsaye annabi kake bi. Fanima to su a nan ba su da hujja. Sai suka ce a wajadna aba'ana, mu mun samu iyayenmu ne fa laha aki laha abidina, suna bautan su, mu ma shi sa muke bautan su. Yanzu idan muka bar bautan wayannan muka tsaya bauta Allahnka, kenan mun yadda iyayenmu ba su mutu kan daidai ba kenan. Qala annabi sai ya ce laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. To indai haka ne kun kafa mun hujja da iyayenku ba da abin da shari'a ta ce ba, to lalle kun kasance da ku da iyayen naku kuna cikin bata mabayyaniya.
Abin da yasa Annabi ya sa iyayensa a ciki shi dan su ma sako iyayen. Da sun tsaida abin a iyakansu, Annabi Ibrahim zai tsaya da shi a iyakansu. Amma tunda da iyayen suka fake, to gwanda ya gaya musu su yi ƙoƙarin rabuwa da iyayensu kan wannan tunanin. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaso 99 cikin 100 ai duka iyayensu arna ne. Haka ne? Wannan ya shafi imanin su? Bai shafi imanin su ba. Da haka sahabi yana kallo baban shi kafiri ne, amma shi zai tsire ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ramla binta Abi Sufyan ta musulunta, Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba. Muawiya ya musulunta, Abu Sufyan bai musulunta ba. An gane? Abu Lahab yana da ɗa musulmi, Abu Jahl yana da ɗa musulmi. Da haka lakum dinukum waliya dini. Za ga arnan iyayensu a Makka, amma iyayensu ga iyayensu musulunta. Da haka musulunci abin da ya sani shine kai kanka, ka tseratar da kanka. In ka riga ka balaga, ba ka da kes na littafi tsakaninka da mahaifinka, sai dai aikin da zaka yi na alkhairi Allah ya ba wa babanka ladan abin da kai, saboda babanka shi ne sai ya zo ka duniya. Amma wai ka kafa hujja da babanka a matsayin addini, Allah bai sa babanka ya zama shine ma'auni ba. Alkitabu was sunna shine ma'auni, ba babanka ba. Idan zaka magana da babanka, to ya zama babanka ya dace da alkitabu was sunna. Anan kam shuwal ba. Qalu ajitana bil haqqi am anta min la'ibin. Sai suka ce to ya Ibrahim, yanzu ka zo mai da gaskiya ne ko kuma dai wasa kake mana? Qala, annabi sai ya ce to bal rabbukum, ku san da cewa ubangijin ku da ya dace ku bautawa, rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin sammai da kasai, allazi fatarahunna, wanda shine ya kage halittan su ba tare da ya ga misali a wajen wani ba. Wa ana ala zalikum min shahidina, kuma ni ma kan haka din tare da ku cikin masu ba da shidan haka ne. Ai baka taɓa ganin saman wani ba ta wanda ba ta Allah ba yi. Idan aka ce suka nuna wata sama wadda ba ta Allah ba, kai suka nuna ne? Watallahi, sai ce kuma na rantse muku hadda Allah. Na ga ku da ba matsoraci ba ne ai. Na rantse muku hadda Allah, la'akidanna asnamakum, wallahi sai na wa wa'annan gumakan naku wani mummunan shiri. Ba da an tuwallu mudbirina, bayan kun juya kun ba da baya, daga ni sai su ba, aka yi free daga ni sai su, wallahi zan musu mummunan shiri. Yana faɗa ne ga su ga gumakan, ayin allolin gaskiya ka su ɗauki mataki a kansa, amma su ne suke ƙoƙarin ba wa allolin kariya, kuma ka ce Allah kuma kana ba shi kariya. Daga nan wata rana mutanen garin Babila akwai wani idi da suke da shi. Idin idan za a yi ana fita bayan gari, festival, ana fita bayan gari ne a ji a taru da mata da yara da tsofi da kowa da kowa, za a bar gari babu kowa, sai a ji a taru a ta sharholiya a bayan gari. Lokacin da aka zo a fita wannan idin, Annabi Ibrahim sai ya ce shi ba zai samu fita ba saboda ba shi da lafiya. Cikin surat Safat aya 88.
فنظر نظرة في النجوم وقال إني سقيم.
Annabi Ibrahim ya tsaya gaban mutanen sa, aka ce to yanzu an shirya a fita, a fita, a fita. Annabi Ibrahim sai ya tsaya ya dan kalli sama kaɗan haka, alama abu yana damunsa, sai ya ce inni saqim, jama'a ni ba ni da lafiya, ku banna a cikin gari, a nan ɗakin da gumaka suke zan ɗan kwanta ɗan huta, in na ɗan ji dama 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 kuma sai in fita in bi ku in je ni ma wajen taron da ake, amma yanzu ba zan iya fita ba. Suka fita suka bar Annabi Ibrahim daga shi sai gumaka. Ai dama ya ce la'akidanna asnamakum, zan musu wani shiri, yanzu an yi firi daga shi sai su, kuma dama wannan damar yake nema ya firi daga shi sai su. Allah kuma ya ba shi dama. Mu ji aya ta 90, Allah sai ce fatawallaw anhu mudbirin.
فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون. فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون.
Allah ya ce fatawallaw anhu mudbirin. Da mutane suka bayar da lafiya ya suka ce to shikenan, tunda baka da lafiya baka jin daɗi, bari mu tafi mu barka, in ka samu sauƙi ka biyo mu. Sai ce to a ba damuwa ba damuwa. Suka juya da baya suka Annabi Ibrahim. Faraga ila alihatihim, Annabi Ibrahim ko suna tafiya ya ga ba kowa ba kowa, habba sai tashi ya nufaci inda allolin nan suke. Faqala, sai ya ɗauki abinci ya ce ala ta'kuluna, gunki ga toci, kai ma ga toci.
Ci tuwo mana. Ha, ba kwa ci ne? Malakum la tantiquna. Me ya faru ba kwa magana ne? Kuma an ce ku alloli ne. Wannan fa daga shi sai allolin suke, Allah yake ba mu labari. Ku ci tuwo mana. Ha, to ba kwa ci? To ku yi magana. Ha, to ba kwa magana? To shikenan, tunda ba kwa magana. Ya ajiye tuwo a gefe, ɗauko gatari, faraga alaihim darban bil yamin, ya ɗauki gatari da hannun shi na dama ya dinga zuba musu duka. Sai ya samu wannan gunki ya mara kau, sai dutse gunki ya faɗi. Ya ɗauki wannan ya mai bugu, sai ya faɗi. A take wannan gumakan kaca-kaca. Fa aqbalu ilaihi yazifuna, kawai sai suka nufa ta Ibrahim suna gaggawan zubowa, ya bige wannan kawai sai faɗo. Ana tabge alloli. Alloli sun kai 100 da ba wanda zai taimaka wa kowa. Wanda ya kai su zama alloli kuwa? A Anbiya aya ta 58 Allah ya gaya mana abin da ya faru.
جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Annabi Ibrahim sai mai da wannan gumakan guntu guntu, in ya jeho gunki ya rikito sai ya sa gatari ya mai gunduwa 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 gunduwa, ya mai da su burbuɗi, illa kabiran lahum, amma akwai katin ciki, babban gunkin sai bashi, la'allahum ilaihi yarji'una, saboda idan suka dawo Annabi Ibrahim zai musu wani karatu, zai biya musu wani darasu da shi. Eh, zai biya musu wani darasu. Annabi Ibrahim suka ce waye wannan aikin? Sai ya ce bal fa'alahu kabiruhum haza, ni dai kun banna a nan bayan da lafiya, haka ne? Eh, dan kun ga a kwance ma nake, to daga ni sai su ne. Abin da ya faru shi ina kallo babban nan ne ya rataya masa gatarin. Babban ne ya ɗauki wannan gatarin saboda yana kishi, shi gashi nan babba, kuma kun zo kun sa ƙananu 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 a gefensa, kuma kuna zuwa ku masu irin abin da kuke masa. Kishi ya kwashe shi, ya ɗauki gatari ya faffasa su. Amma ku tambaye su mana, in suna magana su ba ku bayani. An gane? To, Annabi Ibrahim daga nan dai Allah madaukakin sarki ya kunyata su. Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin tattaunawa Annabi Ibrahim da mutanen. Da aka zo aka samu gumaka filla filla, sai aka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Aka ce wa aikata wannan, gaskiya ya zama azzalimi. Su da kansu tabbatar da wanne wa gumakan. Man fa'ala hadha bi alihatina, waye wannan aikin guntuwa guntuwan da guntu guntun nan da gumakan mu, gaskiya cika azzalimi. Mutanen gari suka ce inna sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Aka ce akwai wani matashin saurayi ana ambatan shi, ana ce mishi Ibrahim, yana ambatan su da mummunan aiki. Sarkin garin ya ce fatu bi ala ayunin nasi, a zo da shi gaban mutane da Allahum yashhaduna, su ga irin yadda za mu tattauna da shi. Allah ya ba mu labarin yadda aka tattauna tsakanin Annabi Ibrahim da gumakan da sarkin gari da yadda suka ji kunya. Suratul Anbiya ta 62 zuwa 66. Qalu anta fa'alta hadha?
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Thumma nukisu. Faraja'u, faraja'u. Afwan.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله؟ قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Yanzu ga nan Allah yana ba mu picture an kawo Annabi Ibrahim, ga gumaka a ƙasa a zubewar was, ga ƙaton gunki a tsaye. Ƙalu, sai suka haɗa baki suka ce, saboda an fusata, yanzu ba magana a bar sarki mai magana shi kadai, kowa yana ganin an taɓa mai Allahnsa, ka san haka fusata ai kowa magana zai.
A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ya Ibrahim, kai ne kai irin wannan aikin ga allolinmu? Qala, sai ce a'a, ku dakata, ku nutsu, ku nutsu. Bal fa'alahu kabiruhum haza, wannan babban shine musu irin wannan aikin. Fas'aluhum, amma abu ne mai sauƙi, ku tambaye su mana, in kanu yantiquna, suna magana. Aya nan ma wa zai musu ai. Qala, sai suka ce faraja'u ila anfusihim, sai suka koma suka haɗa kai a waje guda, akai kuri aka fara tattaunawa. Faqalu, a ƙasa ƙasa suka ce innakum antum zalim, laqad alimta ma haula'i yantiquna, ai ka san ba sa magana. Faraja'u ila anfusihim, sai suka koma makawunan su, faqalu innakum antum zalim, suka ce gaskiya fa abin da Annabi Ibrahim yake nuna mana zaluntan kanmu muke fa. Wayannan fa ka duba alloli ne fa, shekara shekaru mana bautan su, amma mutum ɗaya ya zo ya musu kaca-kaca, sun gagara kare kansu. To kenan wayannan su ne suke kare mu? Abin da fa Ibrahim yake faɗa fa kenan gaskiya ne. Annabi Ibrahim da ya ga alama kamar sun fara ba da dama, kala sai ya ce afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurukum. Yanzu dama za ku tsaya kuna ta bautawa ababan da kuma bayan Allah ba za su iya amfani da ku ba, za su cutar da kuma. Uffil lakum, ce Allah tir da ku. Walima ta'buduna min duniya, da duk wayannan wanda kuke bautawa kuma bayan Allah. Afala ta'qiluna, shin ba ku da hankali ne? Za ku zo ku samu gunki, laka, tabo, itace kuna bauta masa? Ai kaga ya kamata a ce su yi nutsuwa na tintintini su bar bautan wayannan gumakan su kuma su bautawa Allah. To amma da yake ka san arni, idan Allah bai yi nufin shirye da shi ba, ba zai shirya ba. Sai suka ce to tunda yanzu ya tabbata Ibrahim ne ya guntuwa guntuwa da allolin mun nan, ya kamata mu hukunta shi. Sai aka tsaya aka yi shawara, aka yanke shawara, me za a yi yanzu? Sai aka ce to a ƙona shi. Ƙona shi za a iya, a ƙona shi, a ƙona shi. Annabi Ibrahim yana garin ake ta mitin niyya za a ƙona shi, amma da yake ya san yana kan gaskiyarsa, Allah ba zai tozarta shi, bai gudu ba. Cikin Safat aya ta 95 zuwa 98, afara'aytum ma tanhituna.
أفرأيتم ما
Ma tanhituna.
أفرأيتم ما تنحتون.
Wallahu khalaqakum. Wallahu khalaqakum wa ma ta'budun.
والله خلقكم وما تعملون.
Qalu ibnu lahu bunyanan.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Allah ya ce shin kun ga wayannan ababen da kuke sassaƙawa? Wallahu khalaqakum, kuma alhali Allah ne halicce ku, ma ta'budun, da duk abin da kuke bauta. Wayannan gumakan malakan Allah ne halicce ta, ai ba kayan ku ba ne. A jeji aka je cikin rafi aka ɗebo taban taban na Allah ne ai, da ku da su duka abin duka bayan Allah ne. Qalu, sai suka ce tunda dai mun yi mun yaƙi barin wa'azin sannan, Ibnu lahu bunyanan, a nemi wani ma keken gini, a tona rami, a gine wajen, a masa kamar oven, a shafe shi, a masa yaɓe, fa'al'uhu fil jahim, a tara itace gumagumai, a kunna wuta, a wurga shi. Faradu bi kaidan, Allah ya ce suka nufaci makirci ga Nabi Ibrahim, amma faj'alnahumul asfalin, Allah ya ce muka maida su ne kaskantattu. Lokacin da aka gama tonan, an yi wata da watanni ana tonan fa, aka zo aka yi wata da watanni ana ginin, aka gama aka yi wata da watanni ana tara itace. Tsohuwa tana kwance ba ta da lafiya, takan ba da wasiya cewa to kuna ganin halin da nake ciki, ba ni da lafiya, gashi ana ba da gudunmawar itacen da za a ƙona Ibrahim, ba ni da lafiya, ‘yata ko jikanyata, ta Allah ki je daji ki ɗauko ko da kara ne, ni ma ki wurga ya zama na ba da gudunmawa ta. Aka zo aka gama tara itace, aka kunna wuta, wuta tana ci, dukkan dabbobi suna zuwa suna ƙoƙarin kashe wutar banda tsaka. Ruwaya ce Muslim Ahmad, manzo Allah ya ce tsaka ita zuwa take tana hurawa, shi yasa annabi ya ce din da ya ganta kashe ta. Wanda ya kashe ta duka ɗaya ya fi lada akan wanda ya kashe ta duka biyu, wanda ya kashe ta duka biyu ya fi lada akan wanda ya kashe ta duka uku. Ita kadai ce matsiya ce so tana ƙara hura wutan, sauran dabbobi na kashewa tana ƙara hurawa. Wuta sai da ta yi wutar da malaman tafsiri da tarihi suka ce tsakaninka da wutar ba za ka, in ka fara hango wutar to zafin da ta ba za ka zuwa kusa da ita ba. Duk dan mutum ɗaya. Akwai tsinanne sunan shi Haizan, shi ya fara yin majajjiwa a duniya. Aka ce to yanzu an tona rami, an haɗa wuta, to ya za a jefa Ibrahim ɗin? Ya je da kafa shi ya san ba zai je ba, dole sai an kai shi.
To kuma ba wanda zai kai shi, za ka kai shi kuma za ka ƙone, kaga za a yi. Sai shi wannan mutum ya ce a bashi dama ya yi tunani. Ya yi tunani, ya ce zan muku wani abu na falalan itace, za a waina shi, a waina shi, za a ɗaura Ibrahim ɗin, sai shi abin ne zai wurga Ibrahim ɗin. Ce eh, kai a gani. Ya je wannan abin wadda daga nesa inda babu zafin wutan za ya wurga Annabi Ibrahim. Ranar da za a yi wannan bikin wurga Annabi Ibrahim, mutanen gari gaba ɗaya aka taru, ba kowa a gida. Aka ja kawo Annabi Ibrahim. Baban Annabi Ibrahim shi ma ya zo wajen, amma ka san soyayya ta ɗa da uba. Masana tarihi suka ce a gefe yana cewa Ubangijin Ibrahim ne fa Ubangiji, wannan ba alloli ba ne. Baban Ibrahim yana cewa Ubangijin Ibrahim zai ba Ibrahim kariya, Ubangijin Ibrahim ba zai kunyata Ibrahim ba. Suka ɗauki wannan abin suka wurga shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin yadda wurgawan ta kasance a cikin hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisi na 4563. Dan Abbas yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isan mana, kuma madalla da Allah ya zan abin dogaro. Manzo Allah ya ce qala ha Ibrahimu alaihi salam hina ulqiya fin nari. Manzo Allah ya ce wannan kalmar Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka wurga cikin wuta, yana cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da aka daura shi akan majijiwan ana wurga shi, sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yana faɗin wannan, akwai mala'ikan da ke kula da ruwa, Israfil, ya tara gangunan ruwa a sama setin ramin, yana jira Allah ya bashi dama ya balle gangunan ruwan. Kafin Annabi Ibrahim ya zo ga ramin, wannan ruwan saman ya kashe wutar, har ya cika ma ramin wutar da ruwa, zafin ya wuce, ruwan ya zama mai sanyi. Shi yana jira a bashin. Dan Abbas ya ce amma maganan Allah ta riga ya saukar da ruwan nashi. Suna jefa shi, Allah sai ce kulna ya naru kuni bardan.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Wa aradu bihi kaidan.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
A cikin Suratul Anbiya aya ta 68, Allah ya ce bayan sun yi shawara su ƙona shi, sun wurga shi, kafin ya iso ga wutan sai muka ce ya naru, Allah sai ce ya ke wuta, ku ne bardan, ki zamanto mai sanyi, wa salam, da aminci. Dan Abbas ya ce ba dan Allah ya ce ta zama mai aminci ba, sanyinta da ta yi ma sai ta cutar da Annabi Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan, sun nufaci makirci ga Annabi Ibrahim, faja'alnahum al-akhsarin. Allah ya ce muka sanya su ne asararru. Dan Abbas ya ce lokacin da Allah ya faɗi wannan kalmar, duk wutar duniya sai ta zama mai sanyi. Kana girki kawai sai dai kaga wutar ta zama kankara. Ga wutar na ci, amma kuma ka sa hannu sanyi kalau, saboda albarkacin wannan kalmar da Allah ya faɗa a wutar. Annabi Ibrahim gare wuta tana ci, ana ganin wuta ranga-ranga tana ci tsawon sati. Wasu malaman tarihi suka ce wutar bata mutu ba. Ana jira idan ta mutu ta yi sanyi, sai a ga ta ina za a fara nemo ƙasusuwan shi ma in za a gani. Da wuta ta gama ci, hayaƙi ya gama lafawa lif, sai ɗan burbuɗin hayaƙi da yake fitowa kawai sai a gane Ibrahim ya fito yana kaɗa rigarsa. Ɗan hayaƙin da ya ɗan babbata masa riga, yana kaɗa rigarsa, ko rigar shi bata ƙone ba, ko hayaƙi katara, ko hayaƙi babu a jikinsa. Annabi Ibrahim sai ce to har yanzu dai ana nan ana kan baka, ku bar bautan gumaka ku koma bauta ga Allah. Bayan Annabi Ibrahim yanzu ya gama da masu bautan gumaka, sun tabbatar da gumakan su ƙarya ne, sai dawo part 2, second part. Dama na gaya muku cewa a garin Babila masu bauta manya-manya biyu ne, masu bautan gumakai, masu bautan taurari. Sai ce to yanzu kuma saura ku masu bauta, yanzu ku dai case ku close, file close, ba an gama ba, sun tabbatar da allolin su ƙarya ne ai. Yanzu bara koma kan wanda suke ganin wa Allah su din suna kan gaskiya. Suratul An'am aya ta 75 zuwa 79. Wa kadhalika nuri.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Allah ya ce wa kadhalika, hakan nan ma ga wa'azin su ma masu tarika, su ma karatu ya zo kansu. Ka san shi kowa da ya biya mar Allah sai ba ya gama biya wancan Allah su ba, su ma ne za musu darasu. Allah ya ce haka muka dinga na Annabi Ibrahim mulkin mu dake cikin sammai da kasai dan ya zan cikin masu yaqini. Falamma janna alaihi al-layl, lokan da dare ya lulluɓe shi, ra'a kaukaban, sai ga taurari. Yanzu yi wa'azi ga masu bautan taurari. Qala hadha rabbi, sai ya ce wannan shine Allah na. Falamma afala, lokacin da tauraro ya faɗi, qala la uhibbu al-afin, ya ce kai bana son Allah mai faɗuwa. Ya Allah sai lokaci daban yana lokaci daban baya nan. Ai ni ko da yaushe ina cikin buƙata ai. To lokacin da baya nan kenan ba zan roke shi ba, bana son wannan. Yayi wa'azi ga masu tabautan taurari. Falamma ra alqamara bazigan, lokacin da ya ga wata ya fito yayi haske a sama ya bayyana, qala hada rabbi, sai ya ce yawwa masu bautan wata, ni ma ga Allah na nan. Falamma afala, da wata ya ɓace, qala in lam yahdi rabbi, ya ce idan ubangiji na bai shiryar da ni ba, la kunanna min alqawmi dallin, zan cikin batattu ni ma. Wasu malamai suka ce wannan abin ya faɗe shi ne kafin a bashi annabta. Wasu kuma suka ce a ya faɗe shi ne a babun wa'azi ga masu bautan wadda ba Allah ba. Falamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi, lokacin da ya ga rana ita ma ta fito ta bayyana ta yi haske, ya ce yawwa ga nan Allah na, hadha akbar, wannan ta mafi girma. Falamma afalat, da rana ta ɓace, ƙala ya ƙaumi, sai ce to ku tsaya ku ji, capital assembly, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikuna, ni na yi hannun riga da abin da kuke yin shirka da shi. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, na fuskantar da fuskata ta ga wanda ya kage halittar samai da kasai, hanifan, ina mai karkata zuwa ga bautarsa, wa ma ana minal mushrikin, ne bazan zo cikin masu mastarayya da komai ba. Su ma Annabi Ibrahim a nan ya biya musu karatunsu, suka gane cewa ababen da suke bautawa ba Allah ba ne, kamata ya gaba ɗaya su tattare su koma su cigaba da bautan Allah. Wannan ababen duka bayi ne na Allah, su ma bautan Allah suke yi ba alloli ba ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A wannan mai tambayar na cewa tambaya na shine muna Libya ba ma samu mu je sallar Juma'a. A life ne? Okay. Ya ce suna Libya ba sa samu su je sallar Juma'a. To a sharaɗi dai shine idan mutum zai yi, o kabari suna ganin tam answer? Okay. Sharaɗi shine idan mutum zai yi yana waje da yana nesa da masallaci da ake yin sallar Juma'a. Sharadin da malamai suka gindaya shine in dai har mutanen da ke wajen suke tare a waje guda sun kai mutum 12, to wajibi su tsaye da sallar Juma'a. Dalili shine ayar da Allah ya mana magana a cikin suratul Juma'a lokacin da mutane suka ga falamma ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allahi khayrun min lahwi tijara wallahu khairur raziqina. Sabbin da suka da manzon Allah yana kuduba da aka kayan abinci ya shigo mutum 12 ne. Da haka manzon Allah bai tsaye da kuduba ba, haka ya ci gaba da kuduba, haka aka sallar Juma'a. Don ne sa jumhurin malamai suka ce in dai har kun kai 12 a waje to dole ku tsaye da Juma'a. Wannan shine adadi mafi kankanta da ake tsaye da Juma'a da shi.
In kuma inda kuke kuna iya jin kiran sallan masallaci, to wajibi ku je masallaci ku yi sallah da mutane. Inda kuke a nesa ne ba ku ji, to za ku yi sallah ne ku 12, a samu wani ya kira muku sallah, limami ya kuɗuba, a ja muku sallah. Ba dole sai yayi larabci yayi, a'a, kawai ya tsaya ya ce jama'a a ji tsoron Allah, a bauta mai shi kaɗai, a kiyaye dokokin Allah, shikenan sai ya zauna. Can sai tashi, to jama'a mu ƙara jin tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, ya ɗora mana bauta mai yi ta sahu, a yi sallah. In aka yi sallah an yi juma'a, an yi juma'a. Iya abin da za su iya kenan. Allah ya sai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, shikenan. Da haka ba sharaɗi bane dole dole in ba su da masallaci a ce ba za su yi ba, ba sharaɗi bane sai sun yi masallaci. In dai inda suke tsakanin masallaci akwai nisa matuƙa za su cutu, sai su yi sallah sun dai sun kai mutum 12. Annabi kuma mutumin da yake azumi sai ya haɗiye kaki, me hukuncinsa? Malamai suna da maganganu guda biyu game da haɗiye kaki. Suka ce idan kakin da mutum ya haɗiye ya fito ya hau kan harshensa, ya taru ya haɗiye, suka ci azumin shi ya lalace. Misali Islamiyya da yana da cikin malamai da suke da wannan fahimtar cewa idan kaki ya riga ya bar maƙogwaranka ya hau kan harshenka ya zama ajnabi, ya zama ɗan waje, ka tofar da shi shine wajibi. In ka haɗiye azumin ka ya lalace. Kaki da mutanen da suke tara yawu sai ya cika musu baki, Yesu haɗi su ma suka je suka ci azumin sai Allah ce saboda ya riga ya hau kan harshe ya zama baƙo. Da abin da ya hau kan harshe ya zama hukunci hukuncin waje. In dai har ka tara shi ya kai adan da idan ka ci shi ko ka haɗe yana iya yi maka aikin abinci ko ya tare maka yunwa, to yana iya kare azumi. Wasu malamai kuma suna ga ai da kaki da yawo hukuncin su ɗaya, tunda yawun da ke kan harshen ka a koda shi kake haɗewa kake dawo da shi ko, suka ce ba iya kare azumi. Amma maganan farko ta fi ƙarfi cikin wajen malamai. Wallahu a'lam. Fa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.